Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Dijat, kashi na 22. Ya ƙudurta a ransa ba zai taɓa barinta ba sai ya shawo kanta, ya kusan ya mata son sa a zuciyar tasa ita ma. Jin motsin fitowar tata ne ya sa shi saurin buɗe idanunsa ya zube sa a kanta, ganin yadda take tafiya tana girgiza jikinta, musamman ma dukiyar fulanin nata, hakan ba ƙaramin ƙara hassala sai yake ba. Yana ji ma kamar da gangan ne take turo masa su suna yi masa zillo. Dan ta san su ne makamansa a cikin jikinta. Wato nan ya fi jan ra'ayinsa ma, shi ya sanya take masa hakan maybe. Bare kuma yanda ya san taushinsu da komi nasu a ɗazun. Zama ta a ƙasan kafet ɗin ta ajiye plate ɗin. Abincin ya sha kuma kayan yanke-yanke na har da kuma dafaffen ƙwai ta masa yanka mai kwabo. Gefe ɗaya ga kuma kwanon tattashinta sai ƙamshi yake shi ma. Da yake man gyaɗar cikin abincin ta sanya sa, shi ya sanya ƙamshin ya ƙi ɓoyuwa a ta kowane ɓangaren. Ta sake jawo lemunta nan kusa da ita kuma ta fara cin abincinta, ta mayi kamar ma bata san yana wajen ba. Sai faman zambaɗa yaji take yi abincin, amma ko irin ɗin nan ba ta yi don ta saba ma da shan sa. Shi kuwa Saif tuni ya kamu da sha'awar son cin wake da shinkafar, yanda yake jin ƙamshin sa ɗin har dokar hancin sa ma yake. Duk in ta girki tana kuma ajiye masa a nan dining, amma yanda ta ajiye sa haka take ɗauki abinsa. Amma yau ko ta yi bata yi masa, ko ta yi ma bata yi masa ba. Murmushi ne ya san yayi, ya san fushi ta yi, inda kuma har yau ta gagara ba su girkin. Shi yasa ya a zaton sa ma yaran ba su iya ma wani girki ba sai shirme da jagwalgwalo. Shi yasa ya ma ko abincin nata bai taɓa buɗewa ba ma ya gani yadda kuma yake ɗin. Kullum yana oasis siyo abu. Tun daga sanda Momi ta ce wai shi matarsa ba ta girki ne da kullum yana nan gida cin abinci, tun daga ranar ya koma siyo na oasis ɗin nasu na su gwangwani ko kuma ya je restaurant ya siyo a can. Dubanta yake yi, ya ga kuma yadda take haɗiyar abincin kamar ba ta so. Miƙewa ya isa wajen da take ɗin, ya dararrashe yana murmushi. Bai tsaya cewa komai ba, ya naɗa hannun rigarsa, ya sanya hannunsa shi ma ya fara ci. Ya mutsa fuska ta yi tare da kuma watsa masa kallo. Ta tura baki ta ce, "Ne maka bismillah ne bare?" Yana cin abincin ko ɗagowa ma bai ba, saboda girkin ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Ya ce, "Laifi ne don miji ya ci abincin matarsa, baby?" Sake turo baki ta ce, "To me ya sanya in na ajiye maka baka ci sai yanzu?" Ai man afuwa baby na, na karɓi laifina. Ke san yanzu komi aka ce za a tuno mini na yi, zan kuma karɓa kuma na ba da haƙuri ko? Ni dai fata na baby na ta so ni kamar yadda nake son ta nima. Harara ta sakar masa ta gefen ido, ta taɓa baki ta ci gaba da cin abincinta, har da ɗaukar ma plate ya je kicin ɗin ya ƙara zubo masu wani abincin. Wayarsa ta ringing, ya duba, accepting yayi tare da kuma faɗin, "Hello Hisham, ya dai?" Okay, gani nan fitowa to." Ajiye wayar yayi ya je kicin ɗin ya ɗauro hannunsa ya dawo gaban ta ya tsugunna. Ya ce, "Afuwan ma baby, zan je wata 'yar unguwa ce ni da Hisham, ba za mu jima ba za mu dawo." Samun kanta ta yi da jin tsoron ko dai wajen wata zashi, yanda 'yan mata ke haye masa ɗin nan. Cikin ɓacin rai ta ɗago ta dube su ta ce, "Zance dai ko?" Dariya ya dinga ƙyalƙyatawa kamar jira yake yi ta ce masa haka dama. Bin sa da kallo ta yi, dariyar ba kamar ƙaramin kyau ta masa ba. Ji ta ranta ya ƙara ɓaci, a harzuƙe ta miƙe tsaye ta kama ƙugu cikin tsiwar da bata ma san tana da ita ba. Sai a lokacin ta ce, "Wato ni ka mayar ma 'yar mahaukaciya ko?" Rufe bakinsa yayi da kuma hannu ɗaya yana murmushi. Wata son sake sabuwar okay wata son sake sabuwar dariya yayi ya ce, Sorry, my sweet baby. In je sai ta okay. Ingije sa ta kuma haura sama tana turo bakinta. Wata dariya ce ta sake ƙwace masa. A haka dai ya fita a ransa yake faɗin, "Baby dama haka take da kishi, to kenan ma tana son sa ita ma. Inda ita ba son inda ita ba inda in baka son mutum baka kishin sa." Lallai kam ya gano makamarta kuwa, inda ta sake ta kuma bayyana kishin ta gare sa a gabansa kuma har ya ma fahimta. A hakan kuma ya bar gidan cikin farin cikin gano baby Dijat na yin sa. Tana jin fitarsa hannu ta kuma goge 'yar ƙwallon da ta fito mata a fuska na tunanin yaya Sef ɗin nata ɗinta wajen wata zai je. Wai yaushe yaya Sef ɗin ma zai bar haɗa mata tension, zai bar haɗa wa mata tension ne? Tashi ta daga gefen gadon ta fito ta sauko ƙasa ta gyara wajen da suka ci abincin, ta je ta wanke kayan da ta yi sanwar da su da plate ɗin. Tana cikin goge lemar hannun nata ne da wani ɗan farin towel ta jiyo muryar su Mimi a falo suna faɗin, "Matar matar yaya Sef, kina ina ne?" Da sauri ta ajiye towel ɗin ta fito kicin ɗin da gudunta suka runguma junansu, kowannensu sai ƙyalƙyata dariya take yi. Jan su tai suka haye sama suka shige ɗakinta. Kan gado suka zube suka hau firar yaushe gamo. Dija ta ce, "Amma daga ina kuke haka?" Jawahir ta ce, "Kakus muka je gaisarwa sister. Mun zata ma za mu iske ki a can ne." Basma ta ce, "Ni ba wannan ba. Ni ke son ba wannan nake son ji ba. Wai sisters, ba ku ga yadda Dija ɗin ta koma ba ne? Ta ƙara kyau da cika fa sosai." Mimi ta ce, "Wallahi kuwa sis Basma, abinda ma nake shirin faɗa kenan ke nima." Jawahir ta yi wani shewa, dukkanin su suma suka ɗauka, ni ko na ce an haɗu fa sai a hankali. Kamo hannunta Basma ɗin ta ce, "Faɗa mana sis Dijat, me elder brother namu yake baki haka kika yi wannan ciccikowar, especially ma yiwuwa cibilanke kamar su fasa riga su fito waje?" Mimi ta ce, "Yes sisters, ku dama can Dijat na da ko dama can Dijat tana da cibilanke enlargement, amma kuma yanzu sun ƙara cikowa over gwanin birge yaya Sef namu walle." Hararar su Dijat ɗin ke yi ta ce, "Ku fa iska ne wallahi." Huh. Jawahir ta sake kwaso wata sabuwar hirar ta ce, sabuwar dariyar ta ce, "Kira mu da koma miye ma in dai za mu samu amsar mu ehe." Sauran ma suka ce, "Yes, it's correct, sister Jawahir." Duban su Dija ta ce, "Amsa kuke so ko?" Suka amsa da e, amma a fara bamu da ta cibilanken nan ta na hajiyar mu. Murmushi ta ce, "Okay, abin da yasa kuka ga ya cibilanke na sun ƙara enlargement haka, kullum ina yin feeding ɗin ya Sef ne laula lailatun wani har shikenan. To kun dai ji ai dalili ko?" Wata sabuwar dariya ce suka sake har da tafawa ga baki ɗayansa, har da ma Dijat ɗin a wannan karan. Harar baki suke wajen cewa, "Yayi yar gari, ki ce tuni kika saukewa wan master ɗinmu girman kansa kenan." Fari ta yi Dijat da idanuwanta ta ce, "Aka gaya muku ni ɗin ta wasa ce hajiyoyi na?" Dijat ta wani saurin rungume cibulankenta tana faɗin, "Wash, ku yi haƙuri mutanen. Na ji kuna motsi, gashi kuma yayi Sef ɗina baya nan, bari ya rarrashe min ku kamar yadda kuka saba da motsawarku da yake duk in kuka motsa kai kuka motso kai, ko da ma kuwa ba ku motsa ba ɗin yana kusa kun wuce maraici. Sakin baki suka yi suna kallon Basma ta ce, "Yaushe kika feƙe haka Dijat ɗin dan gidanku?" Dariya suka ƙara saki, sannan kuma Dijat ta ce, "Ranar da na cire tsoron mijina a raina har na ƙwato wa kaina ‘yanci, ko na yi rashin kunya a nan guys?" Dukansu suka ce, "A'a sister, Sister Khadija, kin yi daidai wallahi. Allah ya bar mu tare, mazajenmu kuma abin son mu, Allah ya bar mu tare da su." Suka amsa da amin. Sun jima suna mata tsiyar akan ta taka rawar gani wajen janyo yayin Sef ɗin da sauke masa hayaƙin kansa. Sai bayan isha'i ne sannan mazan nasu suka zo gidan har da yayi Sef ɗin. Nan aka kuma zauna a falo, su Mahmud sai tsokanar Dija suke da dokta ɗin. Mijinta ita kuwa sai ɓoye fuskarta take jikin Sef da ke zaune a kusa da ita tana murmushi. Sai wajen 9 lokacin matan sun sauke girki, kowa ya ci, sannan kowa ya ja matarsa suka tafi gida. Sef ne ya fita ya raka su. Gana haka Dija ɗin ta shige ɗakinta ta tuɓe kayan jikinta ta shiga toilet.
Saif ya shigo falon ya rufe musu ƙofa yana kuma kiran, "Baby na, kina ina?" Da ya ga bata falon ya sa shi haurawa sama ya shige ɗakinta. Jin ƙarar ruwa a toilet ɗinta ne ya sa shi fahimtar tana ciki tana wanka. Murmushi ya yi ya je ɗakin nasa ya ɗauko towel ɗinsa ya dawo kayansa shi ma ya kwaɓe, ya ɗaura towel ɗin akan ƙugunsa, ya tura toilet ɗin da take wanka a ciki ya shige tare da kuma maido ƙofar ya rufe har da murza key. Dijat kuwa kwance take cikin kwamin ruwan wankanta. Ta tada kumfa sai shafawa take a jikinta, idanuwanta a lumshe. Tana tunanin yadda tarayyar ta da yayi Saif ta kasance jiya a gado. Hakan ba ƙaramin shauƙi ya jawo mata ba. Lokacin da Saif ya shigo har ta ma ɗaure jikinta, ta sanya pad ɗinta haɗi da kuma pant ɗinta, tana ƙoƙarin jawo towel kenan don ta ɗaura ta fito. Ta ji an turo ƙofar toilet ɗin an rufe. Da sauri ta juyo, ai kuwa ganin Saif tsaye a bayanta daga shi sai towel a ƙugu ya sa ta zaro idanuwanta waje. Da sauri ta sa hannayenta ta rufe ƙirjinta da su. Ta dube su tana turo ɗan bakin nan nata ta ce, "Haba yayi Saif, toilet ɗin ma sai da aka biyo ni? Please juya na ɗauko towel na rufe jikina." Tana maganar ne kanta na ƙasa don ta gaza ma jure kallon nasa haka kuma saboda kunyar da take ji. Sai faman sissin ne kanta take ƙara yi ƙasan wajen kuwa. Bai ce komai ba ta ji shi ya kuma kunna shower ɗin yana wanka. Zaro idanuwanta ta kuma yi tana ƙara matse jikinta da hannayen nata tare da kuma ƙara ɓoye fuskarta don kar ta juya ta gansa haihuwar momi. Kunya kamar ta nutse wajen kuwa take ji saboda yanda daga ita sai ɗan pant ne a gabansa. Bata ankara ba ashe har ya ma gama wankan. Ji ta ya ɗauke ta tsangwam sun bar toilet ɗin, sai faman rarraba idanuwa take yi kuwa. Kan gadonta ya dire ta ya zauna shi ma ya ja lotion ɗinta ya shafa a jikinsa. Ya dube ta ya murmushi mai haɗi da kuma kashe mata ido. Da sauri ta ƙara jawo bedsheet ta kuma rufe jikinta har kanta tana murmushi ita ma. "Baby, ki fito please na shafa miki man mana." Daga cikin abin rufan ne ta ce, "Cap, wallahi Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙa min da kai min shafa." Matsowa ya gefen ta ya ce, "Kina nufin ban isa ba kenan ko baby?" Ba tare da shakkar komai ba ta ce mai, "Eh, I mean that." Ji ta ya sanya hannunsa ya fisge bedsheet ɗin ya wullar da shi can gefen gadon. Kukan shagwaba ta sakar masa ta yi saurin kuma yin rubda ciki. Ta ɓoye dukiyar fulaninta da ko rabi babu ba su ɓoye ba saboda girmansu da kuma cikarsu. A hankali ta ji ya kwanta gefenta yana kuma sake yar dariya ya ce, "Okay, inda tunda ba kya so, daman zafi ake." Hannunsa ya miƙa ya kunno esin da ke gefen gadon. Nan da nan kam ɗakin ya ɗauki sanyin daɗi ga kuma wani ƙamshin da ke yawo ta ko'ina a cikin ɗakin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna ina da